Karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To a cikin Tambihul Ikhwan ɗin nan dai na Shehu Atiku, to nan ne farkon sa. Yace wa fi Tuhfatul Mardiya, ya zo cikin Tuhfatul Mardiya, ya ce ilam, kai sani, waffaqaka Allah wa asamaka min irtikabil bida'i, Allah ya tsare ka kuma ya datar da kai, ya kuma tsare ka da kuma daga wato haikewa bid'o'i almudirrati, masu cutarwa, duniyan wa dinan, dinan wa duniya, zahiran wa baɗinan, wato addini da wato harkar duniya, zahiri da baɗini. Qala Shahabuddin Qalyubi, ya ce Shahabuddin Qalyubi ya faɗa, nafa'ana Allahu bi ulumi, Allah ya amfanar da mu da ilmansa. Yace sami'tu man asiqu bihi min al-hukama'i, na ji daga waɗanda na amince da su daga cikin wato malamai almahirina, waɗanda suke gwanaye fil hikimata, a cikin hikima. Wato akwai alhakimu, wani ko bai karatu ba to kuma duk abin da zai faɗa hikima ne, ko da ba da larabci ba ne, da harshensa yake hikimar. Akwai alhakimu, akwai kuma malami, ƙaulan wa fi'ilan. To mu duk malamai muke ce musu, domin ƙarshen ilimi abin da ake so ya kai ka zuwa ga hikima. To wani zai ga kuma shi bai biyo ta hanya ba, ba malami ba ne, amma dukkanin hikima tana kansa. Anna isti'malar dukhani, cewa wato ai wato shan taba al-ma'rufi, wato wanda aka sani, sai ya ce yurisul falija, yana haifar da wato falija, wato paralyze, wa zulmatul basri, yana kuma sa duhun ido, wa yufni shahawatal jima'i, yana ƙarar da sha'awa ta wato ta ɗa namiji, sai shi ya ƙarar da ita, mutum gashi da iyali baya iya zuwa kusa da su. To duk aikin taba ne. Qultu, sai ya ce ya ce sai ni kuma na faɗa na ƙara mana ce wa yuqassil qalba, yana ƙasar da zuciya, wa yulhi an zikrillahi, yana shagalawa ga barin ambatan Allah. Ai shi ambatan Allah, kaga mutum yana ta zikiri, to ai mala'iku ne ke zuwa ya su ƙarfafi ruhinsa sai ta zikiri. Amma in kaga mutum yana alfasha, to shaidanu ne, mala'iku sun matsa daga kusa da shi, sai shaidanu sai su zo su ƙarfafi ruhinsa, sai ta alfasha, ya ta ashar, ya ta batsa. Ka gane? To haka kuma zikiri, yanda wannan bai yiwuwa ba a yi sai da shaidani. Allah fes yayi mutum a wanke. Ka yawma waladatu ummu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Shi ɗan adam baya da komai, bai karkata kowane ɓangare sai wani abu ya rafe shi. In kaga yana ta alfasha, to shaidani ne kusa da shi. In kaga yana ta zikiri, yana ta ibada, mala'ika ne kusa da shi. To ita taba kana ƙyatta ashana, to mala'ikan zai bar wurin kafin ma hayaƙinta ya tashi. To sai mutum ya manta da ambatan Allah. To shi kuma mala'ika yana matsawa sai shaidani ya zo. Haka Allah yi ɗan adam. Shi ne Bahaushe yake cewa in mutum bai sharan masallaci ba zai ta kasuwa. Ɗan adam Allah bai yi shi ya zauna haka kurin ba. To sai shaidani ya zo. Wa qad warada fi sunnatil garra, wato ya zo a cikin sunna mai haske, annahi an istimali kulli khabithin ra'ihati. Annabi ya yi hani ga barin wato yin amfani da dukkanin abin da yake warinsa mara kyau ne. Wal amru bi istimali ɗibi, wato yayi umarni da a dinga aiki da turare ko abu mai ƙanshi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu bid'atin dalalatin, kullu dalalatin finnari, wato duk biɗa bata ce, dukkanin wato bata a wuta take, ai fa'ila, ai mai aikata ta a wuta yake. Wa fi Tuhfatul Mardiya, ya to ya zo a cikin Tuhfatul Mardiya, wani kila an ciro an ba'd ulama Shafi'iyya annahu qala, cewa shi ya faɗa ya ce lam tazhar bid'atun fariha bi shaytan, ce wata biɗa bata taɓa bayyana ba wadda shaytan ya munna da ita, wala nan wato aqbahu, wadda take mafi muni, wala ashadda wato min shirbatid dukhani, wadda tafi mafi tsanani wato daga wato ainihin shan taba. Sanda taba ta bayyana, shaytan sai da ya ji to waye mai ike bacci yake tun zamanin annaba bai ka taba ba, gashi tana kwaso masa runduna runduna, da sai ya yi wahala ya gumi, amma nan da an kai kasuwa an kasa, duk wanda ya siya ya zama jama'ar shedan. Ka gani? Saboda haka sai ya faɗi haka. Walam tazhar bid'atun, ice kuma biɗa bata bayyana ba, fariha biha shaytan, shaytan yayi farin ciki da ita, wa sarra biha, yayi munna da ita, misali shirbid dukhani, misalin shan taba. Fasti imaluhu haramun, Shan giya, shan taba haramun ne, wa bai'uhu baɗin, cinikinsa kuma ɓanna ne. Wa fiha, ya zo cikin ta, wato a cikin Tuhfatul Madiya ɗin nan, ya ce aidan qala, ya ce wa qad sami'tu ba'dul jahalati al makhzulina, wato na ji wato shashin jahilai taɓaɓɓu suna cewa mimman yasta'milu dikhan, wanda suke shan taba, ya ƙuli yana cewa idza kana halalan fa inna nashribu, in taba halacce to mun sha ta, wa in kana haraman fa inna nuhriqu, to an haramun ce ma to mun kona ta. Wanda suka kunna din sun kona ta. Kaji jahilci. Sai ce fa haza qaulun mukhalifun lil qawaid shar'iyya, wannan ko zance ne da yake shaɓawa wato ƙa'idoji na shari'a. To da malam ma ya ƙara ya ce wal aqaliya ma, kuma da hankali, domin ko jahili ne mutum bai san qawaid shari'a ba, ai ya san ƙa'ida ta hankali, da ka ƙona ba hayaƙin ka ɗura a cikin ka ba, ka gani. Li'anna al-halal al-muntafi'a, domin halali wato al-muntafi'u bihi la yajizu ihraqu. Kaga sai biyo mata kan hanya, ya ce to ai duk abin da za a amfana da shi ai bai halatta a ƙona ba. Idan ka gani, wal haramu la yajizu ta'adi, in kuma haramun ne to ai bai kamata a yi amfani da shi ba. Fa haula'i allazina aba'u sunana wattaba'ul biɗa, wa'annan su ne wanda suka tozarta sunna suka bi bid'o'i. Wa yuriduna an yudfihu nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Wa fi tuhfati aidan, ya zo cikin dai littafin, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo hadisi a cikin wato wannan Tuhfatul Madiya din, ya ce kullu baridin hulun shifa'u, duk abu mai sanyi kuma mai zaki ko mai daɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shifa'un, waraka ne. Misalin kamar rake ko yana da zaki kuma mai sanyi ne, da 'ya'yan itatuwa. Wadduhanul ma'rufu Harun, ya ce malam ya ce shi ko wannan taba kowa ya santa mai zafi ce, sai da wuta ake shanta, kuma sannan muntinin diddin ma huwa mazkurin, kuma sannan tana da ɗoyi in an busa. Ka gani ta kishiyanci wannan. Kaga hadisin, kaga in ka ɗauko shi ka juya shi, taba za ta fito. Kaga cutuwa ce kenan. Kaga Annabi ya faɗi taba, amma a wani hadisin gashi duk abin da yake mai sanyi kuma mai daɗi, to wannan abin waraka ne. To kaga in mai zafi ne kuma mai wari fa, kaga cuta ne in ka juya hadisin. Yawwa, to kaga sai malam ya kashi a nan kishiyar abin da aka faɗa a cikin hadisin. Wayuzil mala'ikatul hafazati, ce hatta mala'iku wanda suke gadin ɗan adam yana cutar da su. Don haka an sa su su gadin ɗan adam, yana kunna taba duk sai su mammatsa nesa, ba yanda za su yi. Wa qala aidan sahibu tufati, sai ya ce wattafaqal ulama radiyallahu anhu, wato malamai sun yi ittifaqi, Allah ya dagare su ga baki ɗayan su, anna ya almali walau qalilan, cewa tozarta dukiya ko da kaɗan ce, fi ma la yanfa'u fid dunya wala fil akhirati haramun, abin da ba zai amfanar a duniya ba ko a lahira, to haramun ne. Wa qad ulima, haƙiƙa an san annar dukhanal ma'rufa, cewa wato wannan taba wadda aka santa la yanfa'u bal yadhurru, ba ta amfanarwa, bari dai tana cutarwa, fi ma yunfaqu alaihi minal mali, yana cutarwa a cikin ciyar da dukiya da ake a wajen siyanta, sawa'un kana allazi yata'aqa'u ganiyan am faqira, ko mawadaci ne ko matalauci ne yake siyan taba, to yana yin wato almubazzaranci da dukiyarsa ne, haramun ne. Wa qala fi mawdi'in akhara, ya faɗa a wani wajen, faqad warada an ba'd sahaba qawluhu, wato an rawaito daga shashin sahabbai faɗin sa da ya ce nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an qilin wa qala wa kasratis su'ali wa ida'atil mali, ƙarshen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta tozarta dukiya. Qala ba'dul ulama'i, wato shashin malamai suka ce ida'atul mali walau dirhaman min al-fulusi aw ragifan aw baydatin, wato tozarta dukiya ko wato koda wato kuɗi ne ko gutsuran gurasa ko daidai da ƙwai ne, wannan abun a cikin wannan wato bishiya wadda take mai ƙazama ta almusammati bidduhan, wadda ake ce mata taba, haramun, to haramun ne. Wa kabiratun min zunubil kaba'ir, tana daga cikin kaba'irori, manyan zunubai, ba saga irin zunubai ba ne.
Wa qala aidan al-insanu al-aqil, ya faɗa ya ce duk mutum mai hankali yanzuru annahu la yasta'milu illa bin nari, ya duba ma ka duba ka ga ita ba dama kai amfani da ita sai an kunna mata wuta, tun a nan zaka gane. In dai ya duba zai ga ai ba za a yi amfani da ita sai an kunna mata wuta. Wal mahall ladhi yasta'milu fihi idza aksara fihi sharibuhu, idan kuma wurin da ake shan taba masu shan taba suka yi yawa, ya zulimu, sai wurin ya duhu, waya sili fihi natin, hayakin taba zai yawa, sai warin taba ya cika wurin. Fa huwa mushabihu ahlin nari, sai ya dinga kamanni da wato yan wuta, ga hayaki ga wari. Eh, haka kuma jahannabu take, ga hayakinta ga warinta. Wa qad tahazahu sahafatul uquli sunnatan, ya ce masu wauta hankali sun ɗauki taba kamar wato wata ɗabi'a mai kyau. Wai qalliduna Yahuda wan nasara, wato suna wato kwaikwayon Yahudawa da nasara Bishir bihim sajaira, ta hanyar shan taba da suke yi. Wa ya'lamuna anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, sun san annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wa man ahabba qauman hushira ma'ahum, wanda ya kama da mutane yana cikin su, wanda kuma ya wato ya so su to kuma sai a tashe su wato daga cikin su. Intaha ma naqaltuhu min Tuhfatul Mardiya. Abinda na ciro shi daga Tuhfatul Mardiya ice ya tike a nan. Na'am. Na'am. Wa qala al-Adawi, Adawi ya faɗa fi Mashariqil Anwari, wato a cikin Mashariqil Anwari fi fawz ahlil itibari fi babi ashratis sa'ati, a cikin wato babin alamomin tashin alkiyama da i wannan wato littafin nasa ya ware babi guda na wato ainihin alamomin tashin alkiyama. Shehu Atiku yana yawan kawo wato shehunnai, to kuma zai cinye fa lokaci duk sanda ya faɗa a ce wannan shine wani kaza a yi bayaninsa, sai kaga an tafi wani waje. Ma hadatha fi hadha zaman, da yake shi alamanin nan ya zo, sai ce wannan abin da yake faruwa a wannan zamanin namu min shirbi da hali na shan taba, fa inna ha bid'atun munkaratun, biɗa ce a baki fi sa'iril adiyani, a cikin dukkanin addinai, li'annahu yulhi an zikrillahi alwahid dayyani, domin yana wato ainihin shagalawa ga barin ambatan Allah maka wato makaɗaici, wato wanda ake wa biyayya. Wa qala al-muhaqqiq al-allamatul amir, wato malami wato masani wato al-amir fi majmu'i, ya faɗa a cikin wato majmu'arsa, ya ce al-qahawatu wad-duhanu ya tarihi mal akamul hamsa bi asbil ashkhasi. Wato ya faɗa kuma ya taɓa yin wata fatawa ne, to sai shi a tekun ya kawo wannan, sai ya ce ya faɗa ya ce hukunci biyar suna zai kewa taba da wato ataya, ya ce ta hanyar mai gwargwadon mutane, yadda halin mutane yake, tahariman wa wujuban wa karahatan wa nadban wa ibahatan. Mun faɗi wannan satin da ya wuce, wato hukunce hukuncen addini guda biyar. Sai ce wa hadha la yunafi kaunuhu bid'atin min alamati sa'ati. Sai ce wannan fa ba zai kore taba ta zama biɗa daga ta an alamomin tashin alkiyama ba. Wa qala Sheikh Tahir, wa qala al-Farid Sayyidina Tahir bin Husayn bin Tahir al-Alawi radiyallahu anhu. Shi shehu wato al-Farid makaɗaici Sayyidina Tahir bin Husayn bin Tahir al-Alawi radiyallahu anhu ya faɗa a cikin risalatul kudubat, a cikin risalar wato hudubarsa, wato shi wannan shi ma mutumin ƙasar Yaman ne, mutumin ƙasar Yaman ne shi shehu wato Tahir bin Husayn bin Tahir al-Alawi, yana cikin, to ana ce ma al-Alawi amma kuma dai jikan Sayyidina Husaini ne ta sarsala. To shi mutumin Yaman ne, a yankin Hadramaut yake, ana ce masa Amirul Mu'minina. Kusan zamanin su ɗaya da Shehu Tijani, zamanin su ma ɗaya. An riga haifar Shehu Tijani, Shehu Tijani ya riga shi kuma wafati. To shi ma bayan wafatin Shehu Tijani ko da shekara 11 ne shi ma ya wafati. To ana ce ma Amirul Mu'minin saboda jihadi da i a yankinsa, ya kuma haɗe kan al'umma bayan sarakuna sun zo sun rarraba kan al'umma, 'yan bindiga suka zo suka kwaci garuruwa, suka rarraba mulki, suka yi ta zalunci, ya tara ƙabilu da shugabannin ƙabilu, aka bi shi yana da shekara 30 da wani abu, duk ya yaƙe su, ya ƙwace garuruwa, ya haɗe su ƙarƙashin mulki ɗaya, kuma ya kuma kafa sarauta ta musulunci.
Daular musulunci kuma ya zaman sa kamar da Shehu Dan Fodiyo ya fita daga harkar mulki. To ana ce ma Amirul Mu'minina, yana da tasnifat da talifai. To gashi kuma kaga Shehu Atiku a wancan zamanin fa. Ina yawan tunani ya ake irin waɗannan mutane su ta kawo maganganun mutane ba zamanin Google ba da za a nemi abu a cikin abu babu, amma ka gani sai nusha maɗubu'a abin da ake cewa hard copy, wani ma lokacin kwafi ake da alƙalami da tawada. Amma gashi ya kawo. Sai ce alawa inna hadha tinbak, ya ce wannan taba min aswa'il qaba'i, shi ma sufi ne, yana daga cikin munanan, wato munanan abubuwa na halaye, wa ausa ha majalan, wato mafi yalwata magewaya na sharri, duk sharri tana cikin ta. Sai ya ce waya hazzarul uqula, wato waya nan waya haddirul uqula, yana wato kautar da hankali, waya sudda anil fada'ili, yana tare mutum gabarin wato kyawawan halaye, waya du'u ilal fuduli, nan wato yana jawo, yana mai da mutum zuwa ga siriri. Ya tawalladu minhu su'alu, ya ce yana jawo wa mutum tari, wadana da mara da rama, kaga mutum ya kekashe. Waya jirri ila suhbatil abdad, yana jawo mutum ya aboci wato waɗanda bai kamata ya abota ba, min alqurana'i wa ila majalisil fuhushi, yana ja mutum ya zauna wajen alfasha wal hana da munanan halaye, waya mula'ul fama bal sa'iril jasadi, yana cika baki da dukkanin jiki na tunan da ɗoyi, ya sa mutum ya dinga wari. Wa kafa bi haza fitina, wato ya ishi ma mutum haka fitina, wa mihanan da fitina. Fal aqil la yarda bi hadhihi balaya, wato duk mai hankali ba zai yarda da waɗannan bala'ai ba na taba. To ina ga shi ma sai mu ɗan dakata a nan ko bayani dai akan haramcinta, wanda ana karanta ne tabarrukan yanzu bayani kan shan taba haramun ne waye ba ma sai an yi shi ba, kowa ma ya riga ya sani. Don likita ma yanzu zai ya riga ya haramta taba, tunda aka ce mai sai da ita sai ya rubuta a jiki wannan abin da ka siya hatsari ne ga rayuwarka. Shikenan wannan maganan ma kawai ta haramta taba. Duk malamin da zai kwana-kwana sai a ce to ya je ya ce wa kamfanin su daina buga wannan. Ita kuma hukumar lafiya ta duniya ta ce ba ta yadda a sai da taba ba sai an rubuta cewa shan taba hatsari ne ga rayuwar mai shan ta, sannan aka yadda a sai da ita. Duk kwalin da ba a rubuta ba ba za a sai da shi ba. To sai a ji mai malam zai ce. Kaga malamai sai har arnan nan har zamanin nan namu sun yi ta ƙoƙarin karewa. Kawai wani ba dan wani abu, wai dan Shehu Tijjani ya ce haramun. Kuma Shehu Tijjani fa ba shi ya fara cewa haramun ba ce, tun kafin Shehu Tijjani malamai suke ta haramta ta. Mutane na Allah sun haramta dan sun ga illarta. Yanzu shi wannan mutumin ta yi bai san Shehu Tijjani ba, ta yi kuma ya san shi, amma ga shi bai kawo maganar Shehu Tijjani ba, ba likita ne shi ba, amma ga shi yana faɗan bala'inta. Ga wani can ma ya ce tana sa paralyze, shi ma bai san Shehu Tijjani ba. Amma saboda ƙin Allah ka tara ilimi ka samu karatu, wai kawai dan duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa sai ka kishiyance shi. Shi ko Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu annabi, idan malami na Allah mai takawa ya fatawa, Shehu Tijjani baya sake fatawa akai. In an tambaye shi abu an ce kaza, sai ce to ai malamai sun fatawa wannan, ku je ku duba a littattafai. Mai shi baya shiga ramin maciji. Wani ya zo ya gina gidansa ya zo sai ce to ai malamai me yasa kuke tambaya abin da an riga an fatawa? Malamai sun faɗa, in ma mun faɗa mun ɗauko gumin su ne muna ci, ku je ku duba littattafai karatu. Haka yake cewa. In ka ji ya zauna zai fatawa, to ko da gyara ko wani asalan bai ba, ko kuma a'a an yi fatawan ma ba daidai ba, ko abin sabo ne, to kawai sai Shehu duk Jawahirul Ma'ani duk abin da yake ciki sai yayi bayani. Idan da ƙari bayani, in wani yayi ƙoƙari ma a baya, sai Shehu ya jawo shi ya faɗi sunansa, wane ya ce kaza a cikin kaza, sannan sai ya ɗora nasa bayani. Amma in ba ƙarin bayani akan abin da wani yayi, to zai ce wane yayi wannan fatawa, ku je ku duba. Baya shi adalci ne da shi, baya ci da gumin wani shi. Allah ka ba mu albarkacin, Allah ka saka musu da alheri. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sharifi ayi addu'a.